Hoto ana yaɗawa na wani ɗan abinci, wani ko ƙosai ne ko mai ko fanke ne, da wani ɗan kunu a kofi, ana cewa wai wannan shine abin da ake ba alhazan Najeriya a Makka bayan sun biya makudan kuɗaɗe. A hakikar gaskiya, wannan abin ya ja hankalina da cewa zan yi magana. A ni yanzu maganan da ake, ina Makka ɗin nan, kuma ina cikin waɗanda ake ba abinci. Wallahi, wallahi, ina rantsuwa, abin nan da ake yadawa ba shine gaskiya ba. Akwai abubuwa da yawa da za su gaskata maka haka. Na farko, mazubin ma da aka zo aka saka abincin ana nunawa duniya, shi wanda ya ɗau hoton ma ba shi da dabara, saboda irin wannan mazuban irin mazubanmu ne na gida, ba a irin shi ake kawo alhazai abinci ba. Zan sanya muku hotunan da bidiyon irin abincin da ake ba alhazai da irin mazubin, sai ku compare da wanda ya ɗau hoto, shi wanda ya ɗau hoton ya yada, ku diba ku gani menene bambanci. Da haka shi wanda ya ɗau hoton ma bai iya ba, da akalla in ma ƙaryar yake so ya shirya, sai ya yi wani abu mai kama. Amma ya za ka ɗauko wani ɗan faranti irin namu na gida na roba da wani ɗan kofi irin namu na gida na roba, ka zo ka ce wai a cikin shi ne ake ba alhazan Najeriya wai abinci a Saudiya, a Makka? A'a, shi wanda yi wannan kaɗai burin shi ya ɓata sunan ƙasar shi, burin shi ya ɓata hukumomin da suke jagorantar rukuni daga rukunin addinin Musulunci. Amma shin yanzu mai haka bai san cewa ƙarya da ƙirƙirar ƙarya yana ɗaya daga cikin manyan zunubai ba? Wannan ƙaryar fa ba wai ka ɗauka ka danganta ma hukumar da ke hidima wa addini ba. A'a, ko ni ko kai, kai ko wanda ba musulmi ba, kai maƙarya, kai maƙarya, kai ma shaidar zur, Allah tabaraka wa ta'ala ya fidda ka daga cikin ibadur rahman. Domin a Alqur'ani da yana zana mana wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama, da yana zana mana sifofin su, ai ya faɗa ce wallazina la yashhaduna zura. Duk mutumin da yake shaidan ƙarya, to wannan baya cikin ibadur rahman. Wannan shaidar ƙaryar kowa kai wa ita, baka cikin ibadur rahman. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ingantaccen hadisi, wata rana yana kishingide sai yake ce masa habban shi: "Ala unabbiukum akbaril kaba'ir? Shin kuna so in ba ku labari akan manyan zunubai a cikin manyan ma waɗanda suka fi girma?" Suka ce: "Muna so ya Rasulullah." Sai cewa al-ishraku billah, babban zunubi na fari shine yin shirka da Allah. Yace wa uququl walidai, babban zunubi na biyu shine saba wa iyaye. Kaga waɗannan dama Alqur'ani ya ambata mana su: wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Sai manzo Allah ya sake maimaitawa dan ya ƙara nuna mana girman wannan manyan zunuban. Abinda zai baka mamaki, daga shirka da Allah da saba wa iyaye ba a kawo kisan kai ba, ba a kawo shan giya ba, ba a kawo zina ba, ba a kawo caca ba. Duk wani babban zunubi da mugun zunubi da girman shin nan manzo Allah bai kawo ba. Rawin hadisin ya ce wa kana muttaki'an, lokacin da annabi yake ba da labarin nan, ya faɗi al-ishraku billah, ya faɗi huququl walidain, yana kishingide, sai ce amma sai ya tashi zaune, sai ce: "Ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, hatta qulna laitahu sakata." Da ya faɗi zunubin shirka yana kishingide, ya faɗi zunubin saba wa iyaye yana kishingide, da zai faɗi zunubi na uku wanda shi ne mafi girma bayan wannan biyan a dukkan zunubai, sai da ya tashi zaune ya gyara. Wannan tashin shi yana so ya yi tambihi, ya nuna mana girman abin da zai faɗa yanzu nan. Ko da lokacin da ya faɗi na farko da na biyu hankalin yana wani wuri, yanzu tun da sai na Rasulullahi ya tashi kenan, yana so ya ɗauki hankalinmu da cewa mu kula, wannan maganar na uku da za a faɗa muhimmi ne mai da hankali a kai. Sai ya miƙe alaihi salatu wassalam, sai ce: "Ala wa qawlu zur." Kaga ƙarya, kaga shaidan ƙarya, faɗin ƙarya da shaidan ƙarya. Sai ce waɗannan su ne manyan, shine zunubi na uku bayan shirka da sabawa iyaye. Ya ce rabin hadisi ya ce da annabi ya yi ta faɗa yana maimaitawa har sai da dukkan sahabbai suka ji ina ma annabi ya yi shiru ya bari haka nan saboda mun gane. Dan haka ɗan uwa musulmi, In kana ɗaukan ƙarya abun wasa, wallahi ba abun wasa bane. Daga shirka da saba wa iyaye ita ce ta uku, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Alqur'ani ya tabbata mana mai yin ta baya cikin ibadur rahman, baya cikin ibadur rahman. Sannan ƙarya ɗin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Wa iyyakum wal kadhiba, fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri, wa innal fujura yahdi ila an nar, wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaban." Manzo Allah ce ina muku kashedi, ina jan kunnen ku, wallahi ku guji ƙarya. Yace kun ga ƙarya, duk hanyar fajirci ƙarya ita take dora mutum akan hanyar fajirci. Hanyar fajirci ko in ka hauta ba inda zaka zame sai wuta. Manzo Allah ya ce mutumin da yake ƙarya da wanda yake kirdadan ƙarya, duk su biyun nan ba za su gushe suna ta halayen nan nasu ba har sai Allah ya rubuta su a wajen shi maƙaryata ne su. Shi ko idan Allah ya rubuta ka a matsayin maƙaryaci, ka san me ake nufi? Ala la'anatullahi al-kadhibin. Duk maƙaryaci Allah ya tsine masa. Shine ma'ana hatta yuktaba indallahi kadhaban. Da an rubuta ka a wurin Allah maƙaryaci, to yau kam ka zama la'antacce a wurin Allah, ala la'anatullahi al-kadhibin. Da haka al'ummar musulmi mu sani cewa ko da a cikin wannan abun babu wulaƙanta ƙasar mu, babu tozartar da ƙasar mu, babu wulakantar da addinin mu a idanun waɗanda ba masu addini ba, to zunubin shi ko da arne aka yi wa haka kuskure ne ba ƙarami ba, balle kuma a cikin shi akwai zub da mutuncin ƙasa. Ni na rasa mu 'yan Najeriya wani irin mutane ne, wallahi na rasa abubuwan da muke yaɗawa. Duk mafi yawan mu zaka iske lokacin da zaka yi mu'amala da 'yan wasu ƙasashe, ka ji suna kishin ƙasarsu, suna girmama ƙasarsu, suna faɗin alkhairin ƙasarsu, suna ɓoye kusakuran ƙasarsu saboda a ga ƙasarsu da ƙima. Wabittali ƙimar ƙasarsu fa ita ce ƙimarsu. Mu Najeriya ba haka bane. Za mu binne alkhairan ƙasarmu da yawa, amma mu tona kuskuren ƙasarmu ba iyaka. Har hasali ma yanzu ta kai in ma ba a yi kuskuren ba sai a kirkira. Yanzu wannan abincin da aka ɗauko aka zo aka ce wai shi ake bawa alhazai a Saudiya, ba a yi ba. Aƙalla da ma an yi misali sai a ce ka faɗi gaskiya. To ko da an yi, da kana kishin ƙasar ka za ka rufe. To ba a yi ba. Ashe yanzu lalacewar mu a Najeriya ta kai muna jiran ƙasar mu ta yi laifi mu yaɗa, in ma ba ta yi laifi ba mu kirkira mu yaɗa. To al'ummar musulmi, yanzu zan sanya muku bidiyo na irin abincin da ake ba alhazai. Zan sanya muku fira da ba'arin wasu daga cikin alhazai don ku ji daga bakinsu me ake ba su. Sannan abu na biyu da ya kamata in nabbahar, kula da alhazai da makwancinsu waji ko in ce haƙƙi ne na hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON, wanda a Madina take yin shi. In an zo Makka ta hannanta alhazai a hannun jihohi, ta hannanta alhazai a hannun jihohi. Kuma alhamdulillahi hukumar alhazai ta yi wajibinta, tana kan yin wajibinta. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya riko da hannayensu a cikin abin da suka yi daidai, ya ƙara tabbatar da su, ya riko da hannayensu a cikin abin da suka yi kuskure, ya dora su akan hanyar daidai. Kuma hidiman da suke wa al'umma Allah ya ba su lada. Allah tabaraka wa ta'ala ya inganta wannan hukuma da jagororinta, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Hakika dai mu shaidan mu ga hukumar alhazai shaida ce mai kyau ƙwarai da gaske, kuma muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya riko da hannayensu. Hakika akan abin da ya shafi accommodation, akan abin da ya shafi abinci, ba shakka suna bakin ƙoƙarin su. Kuma mu sani cewa duk wanda ya taho a halin tafiya fa ya san ba a gidan shi yake ba. Ya yi haƙuri da yadda ya ga makwanci, ya yi haƙuri da yadda ya ga abinci. Kuma wallahi ana yin bakin ƙoƙari, wallahi ana yin bakin ƙoƙari. Zan dai sanya muku bidiyo kamar da na alƙawaranta, ku ga me ake yi, ku ga ya abin yake. Wannan zai ƙara sanya mana cewa mu san ƙoƙarin da suke yi. Kuma ka auna ƙasar nan, mutane ne miliyoyi za su daga dukkan faɗin duniya, amma a irin haka ya zama na an kula da abincinka an kawo, an kula da makwancinka, an baka gado, an saka ɗaki mai AC. Ai an yi ƙoƙari. Kuma wani abin tagomashin 'yan Najeriya, ka je ka duba ka ga mu yanzu da muke nan, mu muka san yadda aka yi ƙoƙari aka yi muhawara, duk yadda accommodation yake wahala, aka ƙoƙari aka kawo 'yan Najeriya wuraren da suke kusa-kusa da haram, kusa-kusa da haram. Ba zan ce maka Darut Tauhid ko irin su Anjum ko irin su Hilton ko irin su Burji Sa'a ko Tower Clock, ba zan ce maka wannan ba, saboda alhaji bai isa ya biya a hukumar naku ya biya kuɗin da za a je shi a wannan wurin ba. Amma kana wuce waɗannan manyan wuraren na jikin haram, to za ka iske hotels masaukan 'yan Najeriya ne. In nan ɓangaren Bin Laden ne, In nan ɓangaren Misfala ne, in dukkan hanyoyin da zaka shigo haram, an yi ƙoƙari wajen kusanta alhazai da haram. Allah ya saka musu da alkhairi. Ka je ka diba ka ga, za mu sauko daga haram mu taho tare da wasu alhazan wasu ƙasashe, suna kallo mu kewaye mu shige hotel ɗin mu, mun zo, su suna da sauran tafiya. Wasu ma inda ake aje su sai sun hayo mota. Amma aka yi ƙoƙari, hukuma alhazai suka yi ƙoƙari na ƙasa da na jihohi, suka ga ya za su sama wa 'yan Najeriya wuri mafi kusa inda akalla ba sai ka biya kuɗin mota ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna kira gaskiya mutanenmu su san abin da suke yi wajen kishin ƙasarsu da kuma kamewa daga yaɗa ƙarya da shaidan zur domin ɓata ƙasa ko ɓata jagororin ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ga bidiyo ɗin da na ce zan sanya muku, sai ku kalla ku shaida. Wannan bidiyon akwai abinci yadda ake badawa da fira da waɗansu daga cikin waɗanda suka riƙa samun abinci. Akwai kuma masaukai, hotels, yadda suke, da fira da waɗansu akan irin masaukan da suke kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
We are almost
Wannan information ne nake so in confirm.
Wa alaikum salam.
Da farko za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma sunan wannan kamfanin.
Sunana Sarki Muhammad Abdallah, kuma sunan wannan kamfani Zuwar Muktara.
To, da tsawon shekara nawa aka yi ana hulɗa da Najeriya a wannan harka ta ba da abinci?
To, daga dai lokacin da commission ta zo aka kafa ta, to tun daga wannan lokacin ne.
Kana gani me kenan wannan sirrin da ya sa yanzu har yanzu ana hulɗa tsakanin Najeriya da wannan kamfani naka wurin ba da abinci?
To sirrin saboda riƙe amana da kuma abin da ya kamata a yi na sabis na alhazai, na kyautata musu gurin ba su abincin da ya kamata a ba su, da kai musu abinci da sauri, da kuma irin taste ɗin wanda suka ji za su ji ya yi musu, wanda babu wani wanda zai yi matsala a kai. Sannan kuma kowane state dama sai ya yi taste ɗin abinci ya ji, suna recommendation. Abinda suka tara na recommendation su za su kai hukumar alhazai. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya saka har wannan kamfani da yadda Allah ya samu zama tare da commission ya ci gaba da yi masa sabis. Yin tuwon shinkafa da miyar taushe ko da miyar kuɓewa, ana yin semovita, wani lokacin za a yi da miyar agushi, ana yin jollof rice irin tamu ta gida kamar abin da ka gani yanzu wanda ake yi, ana yin shinkafa, farar shinkafa. Waɗannan shin abincika duk da na gaya maka ana yin su ne tare da miya. Wani lokacin a yi da miyar dage-dage tare da kaza, wani lokacin kuma a yi tare da nama, wani lokacin kuma da kifi.
A cikin wannan.